Shine babban abin da yake da aiki, shine mai wahala. Yanzu kawai zai ce maka ya ƙilla kamar rabbuka wa ne na fa qul rabbi Allahu alladhi rabbani, kawai ya wuce. Wannan abin da Muhammad bin Abdullah yake maka shine yu'allilu laka istihqaqiyyati Allah subhanahu wa ta'ala bil ibada. Yana gaya maka menene dalilin da yasa Allah ne kadai ya cancanta a bauta masa. Shi yasa Allah idan zai kira zuwa ga bauta mashi kadai, me yake yi? Sai ya faɗi abin da ya cancantar da shi hakan, wanda kuma ya disqualifying din wanda duk ba shi ba. Abin da ya cancantar da abba ya cancantar da Allah, ina ba za mu fahimta, da ya zama abin bauta, to shine kuma ya disqualifying din wanda ba shi ba ya zama ba abin bauta ba. Shi zai ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
والذين من
Sai aka ce fala taj'alu lillahi andadan lam yakhluqukum wa lam yakhluqu alladhina min qablikum wa lam yaj'al al-ardha firashan wa lam wa lam wa lam wa lam. Kaga shi da disqualify ni da abin da ya disqualify din wanda ba shi ba subhanahu wataala da cancantar abauta masa. Shi yasa lokacin da kake cewa la ilaha, babu wani abin cancanta da dacewa aka ne cikin dukkan ababen bauta ba su cancanta ba ko? Sai ka ce mai illallah, sai Allah. Ba wai kawai ka ce babu wanda za a bauta wa ba ne ba, kada ku bauta wa kowa sai Allah, ba ka ce ba. Ce aka ce kada ku bauta kowa sai Allah, la ilaha illallah, ko ce aka ce babu abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah. Labari aka baka ko umarni ne?
Umarni. Na'am, labari.
Jumlar khabar, jumlar wacce ce labari ne ko ba ka ba ne ba? Ake cewa da kai la ilaha illallah, ai babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah. Kaga labari ake baka ko? To a cikin kuma nan gurin a nan ne ake da illa, akwai dalilin da yasa me yasa aka rushe duk wanda ba Allah ba matsayin abun cancanta sa da abauta masa, saboda gajiyawarsa. Na.
وهو معبودي ليس لي معبود سواه.
Yawwa, wa huwa ma'budi laysa li ma'budin siwa. Me yasa?
الذي خلقني.
Saboda shine wanda yayi ka. Laysa li ma'budin, huwa ma'budi laysa li ma'budin siwa. Shine abin bauta ta, ban da wani abokin bauta idan ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Dukkan annabawa da manzanni
Kasalice ne.
Su ma ba su halicci kansu ba, ko ba ka ba ne ba? Na.
عليهما وعلى
Ya Allah. Al-asl al-awwal. Haka ne? Al-asl al-thani sai ce mai wa idza qila kaman ma dinuka? Faqul
ديني الإسلام.
Diniyar islam. To me diniyar islam? Me islam din?
الإسلام لله بالتوحيد.
Al-islamu lillahi wal inqiyadu lahu wal bara'atu shirki wa ahli. To wannan rukunan guda uku ba za ka samu bayoyi yadda da musulunci ba sai ka yadda da su. Shi musulunci ya zama ka samu istislamu lillahi bi tauhidi, ka mika wa may yuslim wajhahu, ka miƙa wuyanka zuwa ga Allah subhanahu wataala, babu kada abokin bauta idan ba shi ba.
إلى الله.
To shine ka zama musulmi. Shine ka zama tunda ka yi istislamu lillahi bit tauhid. Sannan walin qiyadu lahu bi ta'a, ka jayu zuwa ga Allah subhanahu wataala ta hanyar masa da'a, sannan ka barranta daga shirka da ma'abota shirka. Shi barranta daga shirka da kuma ma'abota mai shirka duka sai ka barranta daga shi. Yasa addinin musulunci addini na bara'a. Ka gane addini na bara'a, addini na walle walle, na raba gari. Addini da ya zo ya raba mutane ba addinin musulunci. Shi ma annabi Muhammad da kansa ya faɗa, ya ce Muhammadun farraqa bainan nas. Muhammad ya zo ya raba kan mutane sallallahu alaihi wasallam.
Addini ne mai raba kan mutane.
Addini ne mai raba kan mutane. Kai in ba za ka yi ba kawai ka fita. Ina ba za mu fahimta. Addinin musulunci yana rabe imani da masu imani. Allah waliyul ladina amanu.
Yukhrijuhum
Yawwa, Allah waliyul ladina amanu wa Wa annal kafirina Allahu maula, inna Allaha maula alladhina amanu wa annal kafirina la maula lahum. Gida biyu ne.
الله مولى.
Gida biyu ne a addinin Musulunci, imani da kafirci. Saboda haka idan mutum zai imani da addinin Musulunci, da abin duk da Musulunci yake ɗauke da shi ne, da abin duk da Musulunci ya shar'anta. A cikin abin da Musulunci ya shar'anta baka da wani abu na zaɓi, kuma bi za kai, kai bi za kai, kai bawa ne a Musulunci, za ka bi. Ba ku demokuraɗiyya ba ce balle ta kai kana da yancin wanda za ka zaɓa. A'a, Musulunci baka da yancin me za ka bi. Kawai abin da ake so shine ka bi abin da littafi, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min duni awliya qalilan ma tadhakkarun. Kawai bi za ka yi, addini za ka bi, shine kana me, shine kana Musulunci. Na'am.
Ita bara'a daga shirka daban da ali ta ma daban, dole sai an haɗa biyan.
A ita bara'a daga shirka, ai yanzu rikicin shine mutum zai zo ya ce maka duk baya tare da Kiristanci, shi ba Kirista ba ne ba, ya baranta daga Kiristanci, amma ba kuma Kiristoci yan uwan shi ne.
Yes, sir.
Ina ba ta fahimta, babu bara'a daga wanda yake mai kan shirka, yake kan kira zuwa ga shirka, wanda wannan shine gaba ɗaya abin da ya ƙara lalatar da addinin Musulunci. Ba a qul ya ayyuhal kafirun la a'budu wala antum abiduna wala ana abidun wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum. Na'am.
نعم. فإذا قيم نبيك فقل محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم بن قريش، وقريش من العرب، والعرب من إسماعيل بن إبراهيم الخليل، عليهما وعلى نبينا أفضل الصلاة والتسليم.
Na'am.
وأصل الدين وقاعدته أمران: الأول الأمر بعبادة الله وحده لا شريك له، والتحريض على ذلك والموالاة فيه وتكفير من تركه.
To faɗi shaɗarin sanin, faɗi yanki ne.
الثاني الإنذار عن الشرك في عبادة الله والترغيب في ذلك والمعاداة فيه وتكفير من فعله.
To duk sai ka maimaita wannan bakin da ka ja a wannan kalmomin, duk sai ka maimaita su. Addinin Musulunci yana da shatar guda biyu, yanki biyu, fuffuke biyu. Ina ba za mu fahimta. Na farko shine al'amru bi ibadatillahi wahda. A Musulunci ana umartar bayi da su bautawa Allah shi kadai. Wa me? Da kuma kwadaitarwa akan bautar Allah shi shi kadai. Za a kwadaitar da mutane, za a yi mutane caji akan tauhidi, akan kadaita Allah subhanahu wataala da bauta. Wannan shine da'awar addinin Musulunci.
والموالاة فيه.
Sada za a koya wa mutane soyayya akan wannan bautar Allah shi kadai. Da duk wanda ya kadaita Allah da bauta za ka so shi, dan uwanka ne, naka ne.
تكفير من ترك.
Sannan sai ka ja da baya ka kafarta wanda bai yarda da bautar Allah shi kadai ba, ka ce kafiri ne. Idan ka yadda da za a bauta wa Allah shi kadai, ka yadda za a bauta wa Allah shi kadai, amma baka yadda da wanda shi kuma bai yadda da a kadaita Allah da bauta ba, ka yadda kafiri ba ne ba, kai ma baka yadda da na farkon ba, dukkan wajja ce. Dole ba wai kadai ka zo ka yi umarni kamar da wasu suke ɗauka, kawai ya ishe shi ta ce a bauta wa Allah, a bauta wa Allah shi kadai, a bauta wa Allah shi kadai, a bauta wa Allah shi kadai. Amma idan ka ce musu to shikenan ga Zaid ya zo ya ce kuma me a bauta wa wannan Allah, sai ce to ya za a yi da Kiristoci? Sai ce ba kafirai ba ne. Kamar yadda wannan makarantar da aka ce wata ta mutu a cikin ya zo yana bayani ɗazu, wai malamin Islamic studies ne a makarantar, wai a daina cewa da makarantar makarantar arna ce, wai tunda Allah ya ce musu nasara to a ce musu Kiristoci, a daina ce musu arna. Wai malamin Islamic studies ne kuma wai ya ritaya, tuntuni ya ƙi ya ritaya. To yanzu za mu mai ritaya.
Gaskiya zai bacci.
Ina ba ta fahimta, dole a masa ritaya. Wai shi abin da ya ɗauka, wai waɗannan Kiristocin da suke cewa Kiristoci, wai ya sa musu Kiristoci? Wai duk Bible ba wanda ya ce musu Kiristoci. Ka san da wannan duk Bible ba wanda aka ce musu Kiristoci, aka ce Christianity, babu gurin. Su ne ba suka kirkira wa kansu suna. Mu ba musulmi, mu a Qur'ani ne aka sa mana suna, huwa sammakumul mus. Allah ne ya sa mana, ya sa mana suna, ya ce mana musulmi. Ku kuma Bible din yanzu ka zo ka ce mu dinga kiransu da sunan da babu a littafin su.
Gaskiya ka musu kage.
Ka musu kage ai.
Iman aya kuma da wanda za su sa cewa wai Kiristoci.
Wai kada a ce musu, wai kada a ce musu kafirai. Menene kafirai? Allah ne ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Malamin Islam Allah ya ce laqad kafara.
Allah ce musu kafirai, ce musu arna.
Duk wanda ya ce Isa dan Maryamu Allah ne, kafara. To mu yau mu dinga ce mai kafara, makarantar kafara.
Allah wani.
Wai ahlul kitab, wai Allah ya kira su ahlul kitab.
Wai menene, wai menene?
Shi ka cewa kafara din ne, laqad kafara.
Menene laqad kafara? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk wanda yake da aqidar Trinity, me Allah ya ce masa?
Kafiri ne.
Kafara Allah ya ce masa ko laqad tanassara. To wannan batan basiran yana nan yana yawo a duniya. Kullum mutane abin da suka kasa ganewa addini shi sun ƙi karanta. Cewa addinin musulunci ya hawa daga ɓangare na ɗaya shine al'amru bi ibadatillahi wahdahu wa tahrid ala zalika, da kwadaita da mutane hakan, sannan da dora soyayya gaba ɗaya akan musulunci ake dora ta.
an zalika Takfiru man taraka.
Sai kuma mujada baya, takfiru man tarakahu, man taraka ibadatillahi wahdahu Kaffarna kama kaffarahu Allah, fa nukaffiru man ja'ala lillahi niddan.
La sharika.
Duk wanda ya sanya wa Allah ta'ala kini da kishiya cikin bauta, sai mu kafarta shi, mu ce kafiri ne. Za a bauta wa Isa, kafiri ne kai. Isa din eh kafiri ne kai, in ji Allah, laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Duk wanda ya ce Isa dan Maryam Allah ne, kafiri ne. Amma ku tsaya, idan wanda aka ce wa Isa dan Maryam kafiri ne, an kafirta shi, mun huta, mun kammala cikin sauƙi. Da Allah ya kamata mu kokawa da kai idan muka ce wanda ya bauta manzon Allah kafiri ne, ya kamata mu kokawa?
Ai mun gama a baya.
Saboda ka gane matsala, idan muka yi kokawa da kai kan ci gaba da faɗa mana falalan manzan Allah, to za mu koma gurin Kiristoci ma mu saurari dan Annabi Isa yana da mutunci, dan koyo ka zage shi kai ma kafara. Mu a addinin musulunci ka taba Annabi Isa kai ma yau me kafara. Kaga dai wanda suka bauta masa mun ce me?
Kafara.
Kai ma yau ka zage shi me? To wa za mu bari akan Annabi Isa? Shine abin da rannan ake ta karatu akai. Imanin mu da Annabi Isa imani ne shi a matsayin manzo, annabi manzo. Ina ba za mu fahimta. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake wata magana a cikin al-Istighatha fi Radd ala al-Bakri, ice shi ni matsalar bautar wani Allah idan da gumakan nan ne, ice su suna da saukin a gane, saboda farko zaka iya cin mutuncin su dan jama'a su ƙara gane su da aikin banza. Shi yasa Annabi Ibrahim ya kakkarya su, Annabi Muhammad ya kakkarya su, ka karerya suka taka su. Haka da goma ka ce me?
Ba su da amfani.
Ya ce ka ci yawwa malam, ka gane. Amma da izama akwai bautar kuma masu daraja
cikin su.
To shi yasa sai gurin kaga cewa guri ne wanda yake buƙatar sai fa wanda Allah ya datar ya tsaya ya gane abin da annaba suka zo da shi. Ka gane zancen? Yanzu da Allah kaga mutum yana bautar itace, me za ka yi banda ka biyo da dare ka bubbuge itacen ka karya? Amma mutum yana bautar Annabi Isa, in ka zo tattaunawa za ka ga inda muke taka tsantsan, ko ba ka ba ne ba? Sai mu dinga cewa duk wanda ya bauta Annabi Isa alaihi salam kafiri ne, ko ba ka muke faɗa ba? Sai mun ce ma alaihi salam, sai ko mu kafirta wanda me, sai ko mu zo mu kafirta wanda bai yarda annabi ba ne ba shi. To me muke so a yi? Nuridu minkum an tu'minu bihi nabiyyan wa rasula wa takfuru bihi ilahan ma'buda. To wannan shine abin da yake da wahala, shine abin da yake wahalar da mutane. Ya za a yi ka gane cewa manzan Annabi Isa? Yanzu abin mamaki, duk musulmin Kano, na ce da Kano ko, duk musulmin Kano sun yadda Annabi Isa nan da muke cewa ba Allah ba ne, zagin sa ne. Amma a gurin Kiristoci me?
Zagin sa.
Ta fito ta faɗa, na nan wata Kirista kwanakin baya ta ce da za ku ce ba ku zagi Annabi Isa, ai duk wanda ya ce Annabi Isa ba Allah ba ne ya zage shi. Wallahi.
Ka'ida sakakkiya.
Ta ce duk wanda ya ce Annabi Isa ba Allah ba ne ba ya zage shi.
Ya rage mai daraja.
Kuma haka ne.
Haka ne.
Haka ne.
Haka ne.
Ai darajar annabta ba ta kai ta Allah ba. Da suka ce mai Allah, muka ce a'a annabi ne, ai rage mai muka yi, ko ba rage mai daraja muka yi wa Annabi Isa? Amma wannan rage mai darajar dole ne ko ba dole ba ne? Wanda bai yarda da wannan rage darajar ba ya kafarta ko bai kafarta ba? Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan wasu suka daga suna bauta masa, sai mu ce a'a bai kai nan ba, mun rage masa daraja ko ba rage masa ba? Daga darajar ammawa, daga darajar bauta, daga darajar allantaka mun rage masa zuwa darajar mai annabta, wace ita ce dasa. Idan baka yadda da iya nan ba, sai mu ce ka kafirta.
Na'am.
Shi kuma sai ya ce wai mu ne muka kafirta, mun tauye Annabi Muhammadu. Eh mana, daga matsayin Allah. Ka san wannan abun wai har yanzu gani suke yi wai ba ma tauyar manzo Allah sallama. Ina ba za mu fahimta me tauyar, daga me muka tauye shi? Daga matsayin annabta muka ce farar hula ne, ko daga matsayin Allah muka ce shi ba Allah ba ne? Wallahi in dai wannan shine tauyar Annabi Muhammadu daga matsayin Allah a ce ba Allah ba ne, manzo Allah ne, wannan ba za mu taba dainawa ba. Kuma dan uwarku duk kuna yi wa Kiristoci wannan rashin mutuncin, ko ba ka ba ne ba? Kiristoci ya suka yi da ku, ko suna da gaskiya? Shi yasa idan dai zaka bi sufanci sai ka zama Kirista.
Wallahi duk kiristoci ne ba. Duk wannan soyayyen nan shehu shehu wane da duk kiristoci ne ba. Rana duk da jihadi ya tsaya, wallahi in ka tafi gurin kiristoci baka fara da wannan ba, duk ɗaya su. Wannan shine magana ta gaskiya. In za a yi addinin nan na Muhammadu, a yi na Muhammadu wanda yake cikin Qur'ani. Wanne ne addinin da yake cikin Qur'ani? Shine addinin da yake kafirta wanda ya bauta annabawa. Wala ya amurakum an tattakhidul wan nabiyina min dunillah aya amurukum bil kufri, aya amurukum bil kufri.
mala'ikata arbaban
Addinin musuluncin Qur'ani shine addinin da aka bauta annabawa an yi kufuru, aka bauta mala'iku an yi kufuru, ballantana wani Inyas. Wai ka san me yasa kaga an fara bautar Inyas a kasan nan? Daina fa wannan da ne yanzu dan Allah muna tattauna akan Annabi Isa, ba za a bauta mai ba, za a kawo mana sunan Inyas? Dan titin zuwa Kaula za a kawo mana sunan shi nan gurin? Eh, ku ban labari, za a kawo mana shi nan? Idan an tsaya an tare annabawa duka, an daddafe Annabi Muhammad, an dafe, ba za a bauta masa ba.
Mu je ma ana tattar.
Eh, Annabi Isa muna ta daddarewa. In muna nan gurin an tsaya a asalin filin dagar, dan Allah za a kawo sunan Iyas? Wai ka duba kaga, wai ka duba kaga, wai sunan Iyas ba. Wai kun san laifin da'awar annabta? An jahilci bauta.
Ba san menene
ba. San me bauta. To shi yasa magana ta gaskiya, wannan da'awar da za ku ga yanzu mutane sa su ce wai yanzu sun zabura su da'awar tauhidi, za ga sai sun yi sai gana ta faman ɗauri kitso da kwarkwata. Na'am, ja bakin nan.
الثاني الإنذار عن الشرك في عبادة الله والتغليظ في ذلك والمعاداة به وتكفير من فعله.
To wannan yanki da me ka san ita la ilaha illallah ba tana da muke bi ba? Illa Allah yanzu muka yi. Illa Allah shine me? Al'amru bi ibadati Allah wahda wa at-tahrid fi dhalika wa takfir man tarakahu. To sai kuma na farko ka dawo, sai kuma la ilaha shine korewa. Na'am, ita ce.
الإنذار عن الشرك وعبادة الله والتغليظ في ذلك والمعاداة فيه وتكفير من فعله.
Eh. Na'am.
شروط لا إله إلا الله.
Na'am.
الأول العلم بمعناها نافيا وإثباتا. الثاني اليقين.
Sharɗan ta la ilaha illallah ba wani abu ne muke cewa sharɗan la ilaha illallah ba. Wai ka sharɗan sallah tana da sharɗi ko?
Na'am.
Azumi yana sharɗi, duk rukunin musulunci yana da sharɗi. To me rukunin farko na musulunci? Ita ma tana da sharɗanta. Na'am. Na ɗaya shine al-ilmu bi ma'anaha.
Na'am.
A san ma'anar. Ka san rashin sanin ma'anar ne ya jawo wani abu? Ma'ana me ma'ana la ilaha illallah? Fasara da Hausa.
Babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah.
Babu abin bautawa bisa ga cancanta Gaskiya sai Allah.
Da gaskiya.
Ma'ana duk wanda ba shi ba bai cancanta ba. Ma'ana duk wanda ba shi ba, dan Allah ya kamata a kawo cewa wai ba za a yi wa Allah ba sai Allah, amma ba dan wani bai cancanta ba. Tafsirin kalmar ya kawai. Amma da alhamdulillah, na'am.
الثاني اليقين، وهو كمال العلم بها المنافي للشك والريب.
Alme al-yaqin.
اليقين، نعم.
Shine cikar imani da la ilaha illallah, wanda ba zai samu sai ka san ma'anarta, sannan zaka cika da imani da ita. Yanzu matsalar mutanen mu gaba ɗaya ba wani imani suka da la ilaha illallah ba. Ka san me yasa? Ba su da yaqini, ba su da yaqini. Shi yasa idan ka zo kana kore manzo Allah cancanta abota ba za ga tsoro suke ji ba, sai su daga ganin kamar fa duniya za ta girgiza a daidai gurin. Ka san takadu samawati tafaddarna minhu wa tanshaqqu al-ardu takhirru al-jibali
An da'u lirrahmani walada.
To haka suke jin cewa ya ma za a zo a daga korewa Annabi Muhammad sallama cewa bai cancanta a bauta masa ba, akwai wani abu da bai cancanta shi ba. Eh mana, na'am, eh mana akwai.
الثالث الإخلاص المنافي للشرك.
Na'am.
الرابع الصدق المنافي للكذب المانع من النفاق.
Na'am.
الخامس المحبة لهذه الكلمة ولما دلت عليه والسرور بذلك. السادس الانقياد بحقوقها وهي الأعمال الواجبة.
Kun san al-mahabbatu ɗin nan?
نعم.
Al-mahabbatu mai menene ya ce?
لهذه الكلمة ولما دلت عليه والسرور بذلك.
Yawa, san kalmar da san abin da kalmar take ɗauke da shi, wannan aikin sai ahlus sunna musamman su ne aka ce la ilaha illallah, zaka ji suna san kalmar, zaka ji har zabura suke, ma'anar ta musu, su sun yarda. Amma yanzu kana cewa la ilaha illallah, wala za ku fara fada. Haka ne? Eh, za ku fara fada da wasu.
Wani shi ya san inda aka fara magana cewa wai ma'anar la ilaha illallah, ya san shi ya faɗi.
Gaskiya.
Na'am.
Da su wallahi. السادس الانقياد بحقوقها، وهي الأعمال الواجبة إخلاصا لله وطلبا لمرضاته.
Na'am.
السابع القبول المنافي للرد. أدلة هذه الشروط من كتاب الله تعالى ومن سنة رسوله صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
ودليل العلم قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله، وقوله: إلا من شهد بالحق وهم يعلمون، أي بلا إله إلا الله، وهم يعلمون بقلوبهم ما نطقوا به بألسنتهم. ومن السنة الحديث الثابت في الصحيح عن عثمان رضي الله عنه قال: من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. ودليل اليقين قوله تعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في
Ka san shi yaƙini da la ilaha illallah shine yake wanzar maka da zaka samu cewa ita ce a gabanka.
ثم لم يرتابوا.
Kaga innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma
lam yartabu.
Sannan ba su shakka ba, ba shakka. Amma ka san an sha shakka. Mu a ƙasar nan mun ga sanda aka zanga cewa an yi imanin, kuma aka zo aka dinga shan shakka. Wallahu almusta'an. Na'am.
نعم. فاشترط في صدق إيمانهم بالله ورسوله كونهم لم يرتابوا، أي لم يشكوا، فأما المرتاب فهو من المنافقين.
To yanzu kaga cikin murtab, masu shakka, munafukai wanda suke shakkar ya za a ce Allah shi kaɗai da abin bauta. Kaga akwai masu cewa ba za a ce da Kiristoci kafirai ba, domin kafin ka ce musu ba za a ce musu kafirai ba, ka fare mana definition me kafirci da kake so kada a gaya musu. Me kafircin da kake so kada me a dinga faɗa musu? Me shi? Me yasa baka so a faɗa me shi? Zai ce masa ma'anar kafiri shine me? Kazan su ce suke cewa wai wanda bai da addini, wai wanda bai da addini shine kafiri. Kun gane wannan ma'anar kuwa?
Na'am.
Wanda bai da addini Wanda kuma yake addini fa ba kafiri bane ba, tunda dai ya samu ya riki wani abu.
Shine kafiri.
Wai abin da ake so dai kakka zauna.